Ba haka suke faɗa ba? To kana karantar da mutum addini amma yana baƙin ciki, shi abin da yake so rigarka da tashi a dawo ɗaya. So wani lokaci ba su ma sani ba, rigar nan ta yi ba ma kai kake ɗinkawa ba. Yanzu na Malam Usman ya sani akwai wani Alhaji Jalal a aikin hajjin nan muka haɗa, wataƙila zai ji ɗan kasuwa ne. Wannan aikin hajjin da ne na banje na bana kawai Allah ya haɗa mu da shi can aka yi zama na mutunci. Ranar nan sai suka zo za su gaida ni nan garin, sai ɗin ko riguna guda biyu sai ya kawo mu. Ni ban san kuɗinsu ba, sai da wani ya zo ya duba ya ce waɗannan rigunan an haɗa su kuɗinsu fa ya fi 500,000 ba. Wallahi ban san kuɗinsu ba. To yanzu sai in sa irin wannan rigar sai in zo gurin karatu. Kaga shi wani bai sani ba wannan rigan alfarma aka yi aka baka, kai ka siya da ɗanka, tun da dai ya riga ya ganka da riga mai kyau. To ko riga mai kyan ma yana ganin ma bai kamata a ganka da ita ba, tun da dai kana karantar da addini. Ganin ka da riga mai kyau to alama ne baka cikin matsala, ko wani ya kawo maka kayan mutane ka danne ko kaza ko kaza. Eh, haka fa ake yi fa. Eh, kuma na faɗa muku, ku je ku bincika za ku gani. Maƙuzamin malaman da ake cin mutuncinsu akan wanda za ga malaman sunna ne. Ku je ku duba da kyau gani, ku ga wani ɗan bid'a aka kafe hotonsa ana cin mutuncinsa. Za ku ga mu'uzamin waɗanda aka kakkafe hotunansu ana cin mutuncinsu malaman sunna ne. To sai dai ka mutu da baƙin ciki, in Allah ya yarda ba za ka gama da riga ƙasƙantacciya ba. Yawa kuma in Allah ya kawo za a yi shikenan, in babu mu haƙura kalas. Eh, ko kuwa yawa kana karantar da mutane addini amma wani wai baƙin ciki yake. To Allah ya samu dace. Kun san harkar malanta kashe ta akai a baya. A baya in kai malami ne to ko mata za a baka sai a nemi wata gurgu, wata majnuniya majnuniya, sai a ce to wannan ta malamai ce. Wala haka ake yi. Eh, ta malamai ce. In wata mota ce sai a nemi wata motar da ta mutu, da irin bitiri ɗin nan ko bitiri ko hajjawa ba duwawu. Yanzu wasu duk ban san irin ita wannan motar dama in kana da ita da safa da an ga za ka fito yaran layi watsewa za su yi, saboda an san wallahi sai fa an sha turi kafin ta tashi. To motar malamai kenan. Eh, sai aka zo sai a dabaibaye ka da wani abu, kai ne kullum wasu jibga-jibgin kaya da rawani ya kai rabin kilomita 1. Kai da ganin wata shigar ka san sai a hankali ai. Yanzu hatta irin wannan shigar da muke haka, wani yana ganin ma in kana malami bai kamata a ce ka yi shiga haka ba. Eh, haka kawai ku zo ku lizimta ma mutane abin da Allah da Annabi su lizimta musu ba. Shikenan. To sai aka dawo abubuwa sai suna caccanzawa. Eh, sai ka ga da duk abin da ya shafi harkar rayuwar mutane kawai malami yana zaure yana karatu, ba abin da ya dame shi, ku harkokin ku na duniya shi yana gefe. To sai aka dawo sai zamanto malamai suna tadakuli cikin abubuwan da dama haka ya kamata a ce sun yi, kar su zama gidadawa, duk harkar rayuwa a yi da su kuma su jagoranci mutane a harkar addini. To yanzu wannan shine abin da ke damun su. Yanzu yana ta kallon yadda wasu ke ta ƙoƙarin dawo da bidiyon Profesa Pantami, kuma wallahi in ka je ka bincika wasu za ka ga daga cikin damuwar a duniyance sun san ya shiga gabansu, a addini kuma dama sun san ƙarya suke. To ba ta hanyar da sun san ba za a yi haɗu ba. To shi kenan duk wanda ya samu wata ‘yar dama sai ya fito ya wuce, ai da ya ce kaza. Ka kaddara ya yi kuskure, mutum ne ya faɗa, kaddara haka. Lokacin da yake faɗa cewa in kana malami full time, ai ko a wannan lokacin da yake faɗa ba dukkan lokacin sai ya ɗauka yake karanta ba, malami ne a jami'a yana karantarwa a matsayin karantarwar sana'a ne. To haka mutane suke suna ganin dan me Allah zai ba shi karatun addini, ya iya turanci, ya iya kaza, dan me kuma zai zo ya minista? To kuma can gashi ya zo ya zauna ya tafsiri, ya ja hadisi a Bukhari da Muslim, kuma ya zo ya boko, to su kuma ina za su yi? Dole ya kamata a raba biyu ne kawai, in addinin zai kawai addinin bai da alaka da nan. Wala haka suke gani, ba shi ba ne matsala, shine matsala. To wannan ta shiga sai ga to daga nan komai mutum yana ai faɗa. Bari mu karasa To shi yasa Allah sai ya ce su suke rabawa, amsa ba su ba ne, sai ya ce nahnu qasamna bainahum fi hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, sai muka ɗauki wasu sai muka ɗora su muka ce sun fi wasu a wannan tsarin rayuwar duniya. Kuma ka yadda haka za a tafi, liyattaki da ba'dhum ba'dan sukuriya, saboda wani ya wani aiki. Amma Allah da ya tattara sai ya ce masa wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahamar Ubangijinka ta nada ka annabta da yafi kowane abu. To shine sai yake cewa fa amma azimu qadrihi, amma girman darajar manzon Allah bin nubuwati ta hanyar annabta, wa sharifu manzilatihi, da kuma darajar matsayinsa bin risalati ta hanyar mai wa inafatu rutbatihi, da kuma ɗaukakar matsayinsa, kamar da Alfazari yake ce anafa alami anafa ala fawqa menene ya faɗa dai na manta baitin, bil istifa'i ta hanyar zaɓen sa, wal karama, da kuma karama fi duniya, a duniya, fa amrun, al'amari ne, huwa mablagun nihaya, wanda ya kai makura. Thumma huwa fil akhirati sayyidu walad adam. A duniya kan in an zo magana ta kai ƙarshe, haka ma a lahira. Shi yasa Alfazazi yake ta daran nasu turran sidqahu yawma ba'asi, duk mutanen duniya sun san gaskiyar annabi tun daga ran da Allah ya aiko shi. Amma walakinahu fin nasi lin nasi husadu. Da dama koyaushe cikin mutane baka rasa wanda cutar su hasada ce. Shi yasa ya ce a hasiduhu, ya kai mai wa annabi hasada, inna aishaka an kadu, rayuwarka tana cikin tashin hankali. Fa huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. Ga kanan a duniya annabi shine shugaba, a lahira ma shine shugaba. Wannan yasa wa ala ma'ana hadha al-fadli nazamna hadha al-qism bi asrihi. Akan wannan ne muka tsara wannan ɓangaren gabaki ɗayansa. To za mu ji wa amma darbu salisu, amma nau'i na uku. Wannan kenan. Ina da maganganu guda biyu da zan yi. Akwai ɗan uwa Malam Abraman daga Yola, wanda ɗalibi ne yanzu haka yana karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina da ke Nijar. Zan ba shi ilka'in wasu kalmomi ya gaisa da mutane, amma kafin ilka'in kalmomin zan rufe da abu biyu. Abu na farko, kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da abinci tirela kusan kowace jiha 20. Akwai 'yan uwa da na tattauna da su, na an karar da su wani abu ɗazu da na tattauna da su kafin in zo karatun nan. Na ce bambancin ita wannan makarantar tamu, tana iya ƙoƙarinta ta yi adalci da ko ga mutumin da muka saba da shi ne, bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu. Abinda mutane suke tsammani daga gurinmu kafin zaɓe, kowa ya san mawƙifinmu. Yanzu da muka zo, tsammani ake yi da aka shiga matsala a yadda suke gani, ya kamata duk gudunmawar da za mu bayar wacce za a ƙara shiga matsalar ne. Yanzu da maganar zanga-zanga ya zo, mutum zira mutane mu ce to wallahi ka ku yadda sai kun yi a yamutsa ƙasar. Ba haka ban. Ɗazu na ga wani babban ɗan siyasa yana magana a BBC, yana cewa wai waɗanda suka ce da shi shugaban na yanzu na kai da wancan da ya wuce suna daga cikin wanda suka jagoranci zanga-zanga ko shekara ta nawa ne. Sai na ce to ai wannan ita ce illar da mu ke faɗa muku. Shi ma yana neman shugabancin, bai sani ba Allah zai iya jarraba shi ya bashi shugabancin wa ƙasar, kamar yadda su suka goyi bayan aka yi ma wani wa zanga-zangar. Yanzu da Allah ya jarrabe su da mulkin, ba sun gane abin bai da kyau ba. To in kun gane haka, to lokaci yayi da manyan ƙasar duk su haɗu, in wani na kan mulki, wace gudunmawa za a bashi don ƙasar ta tafi? Amma yadda ka zo ka tara mutane aka yi zanga-zanga, na rantse muku da Allah, duk wanda ya zo matsalar Najeriya yanzu abin da zai shine zai iya rage ta. Amma duk wanda ya ce muku zai iya gyara Najeriya, billahi lazi ba ɗan arewa ba, ko daga Saudiya aka ɗauko shi ba zai iya gyara ta ba. Ku daina yaudara kanku. Kuma shi ɗan siyasa in an zaɓe shi, haƙiƙanin shi bai fito maka sai in ya hau kanwa kan kujera. To akwai wasu matsaloli yanzu da suke tasowa wanda in ka kalle su kana iya fassara su har ɓangaranci na shiga ciki. Yanzu gwamnatin tarayya ta zo ta ɗauki shinkafa, ta ce kowace jiha ta ba da tirela 20.
Tsakaninmu da Allah mu faɗi gaskiya, matsalar da ake ciki yanzu, shin wannan shugaban ne da ya hau babu matsalar aka samu matsalar, ko dama kafin ya hau akwai matsala? Eh? Akwai ta. Wancan da ya tafi, daga ran da ya zo ya hau ya ci ya rufe muku boda, ana siyan shinkafa ba ta kai 10,000 ba, tun daga ranar ya saka mutane bala'i. Yanzu idan wannan ya zo ya ce ba zai buɗe boda ba, a batta a rufe, waye ya fara cutar ku, wanda ya ƙi buɗewa ko wanda ya fara kullewa? Me yasa wanda ya fara kullewan ba ku yi ca a kan shi ba lokacin da shi yana kai? Ana kyautata mai zato ko? To shi kuma wannan saboda ba a kyautata mai zato shi yasa aka ce a tashi a yamutsa ƙasar ko? Ai kaga mushkila. To sai yanzu a wannan karan muƙaddara cewa ba zai isa ba. Yanzu abin da wasu suke ta abin nan cewa shine a cire, a dawo da subsidy. Maganan subsidy yanzu laifin shugaban ƙasa ne kaɗai ko har da gwamnoninku suna da laifi? Da aka cire subsidy ɗin nan, suna benefiting da maganan subsidy nan ko ba sa yi? Faɗa min wani gwamna ne gwamnan jiha ku ya tashi ya miƙe ya ce bai yadda da cire subsidy nan ba, a dawo da shi. Na rantse da Allah ba a raba arzikin ƙasa sai da su. Kuma wallahi idan gwamnonin nan yau suka haɗu 30 da wani abu suka ce suna so sai an dawo da subsidy nan, billahi lazi gwamnatin tarayya za ta dawo da shi. Za ta dawo da shi ko ba za ta dawo da shi ba? To me yasa akan maganar subsidy kuke ganin laifin mutum ɗaya? Me yasa? To da ta zo ta ce ta kawo abinci, sai ka duba ka gani shi gwamnan jihar ku tirela nawa ya so ya raba mutane. Ita gwamnatin tarayya ta yi nata ku? To shi nawa ya ƙara da shi ya ce a baku? Kafin wannan baya ba sun an ba da biliyan 5-5 ba kowace jiha a sai abinci a baya? Shi nawa ya ƙara da nashi ya ce bari dan a taimaki mutane a cire su daga cikin matsala. Shi wancan da ya tafi, dan Allah lokacin da ya zo da akwai matsalar kafin ya tafi, ku faɗa mana tirela nawa ya siya ya aika wata jiha. Eh? Nan wacce ake raba muku ma da azumi, zuwa suka yi suka ce ɓannan kuɗin mutane aka yi suka dakatar da shi. Ba ka haka yi ba? To ya kamata mu dinga jin tsoron Allah, in mutum ya yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Kowaye kuwa, in kuma an yi daidai to mu muna goyon bayan wa? Bayan daidai. Khalas shi kenan. A wannan ɓangaren gwamnatin tarayya ta iya ƙoƙarinta ta abin da za ta yi. Kowa kuma ya tashi. Ba yadda za a yi mutum 10 suna da hannu akan matsala, sannan a zo a zare mutum tara a ce ba su da laifi, sannan mutum ɗaya shi yake dawa. Wallahi wannan tilka idan ismatun diza. Yanzu ɗaya daga cikin matsalar da shi Malam Usman ya sani, dalilin da yasa farashin kayayyaki hauhawa, akwai maganar dala. Yanzu maganar dalar nan da ake yi, control ɗinta matsala ne. Na daga ciki shine ita wannan gwamnatin kafin ta zo yanzu an siyar da, gwamnati za ta ɗauki crude oil, ɗanyen mai, ta siyar da shi waje, ta shigo da wa dala. To kafin ya zo an siyar da ɗanyen man na shekara 3. Ina za a samu dala da za a shigo da ita? Eh, mu ba ruwanmu, duk wanda adalci ya zo kan shi za mu mai. Saboda haka wancan wanda kuka ba amana shekara 8, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin shi wannan ya zo ya cire subsidy na fetur, lala bai cire subsidy na kalanzir ba da gas. Me yasa ba tashi ba? Me yasa ba yi magana ba? Mu matsalar mu kenan, in gaskiya ta zo faɗar ta za mu ko kan waye. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, in za a faɗi gaskiya kan wanda duk ta kama ka faɗe ta kawai. Kala shi kenan. Allah ya sa mu dace. Kuma ta da ƙura da kuke cewa wasu ke cewa za a yi, mu mun ce ku yi haƙuri, dan annabi ya ce a yi haƙuri ne. In mutum ya ga cewa shi ba zai haƙura ba, to shi kenan, ga ka ga su. Eh, ma ga yadda za a yi. Haka kawai ɗan zanga-zanga su fito su ce daga cikin kwandishan ɗin zanga-zanga shine shugaban ƙasa ya sauka. Kuma ku kuna ganin abu ne mai sauƙi, wai kawai rana ɗaya ku fito ku ce shugaban ƙasa ya yi mai ya sauka. Yanzu ko can yadda ake ba da misali ake cewa an yi ƙoƙari, ku duba halin da take ciki yanzu cikin yamutsi, wanda ne hayatul matsa ƙarshe mai zai faru a ƙasar ba wanda ya sani. Jiya na ba da misali na ce ba wanda ya san gaibin da yanzu idan kuka zo Cewa a yi wannan, wanda duk za su zo su ci, za su shiga gaba, su ne jagororin abin. Shi wancan da ya tafi a baya ba su bane jagororin zanga-zanga cewa an cuce ku? Ai cewa suka in aka siyan muku da man fetur ya wuce ₦50 da taliya, lokacin ba kuka yake yi ba? Eh, ba kuka yake yi ba? Kuka yake. Aka zo shine ministan mai shekara 8, ba ministan mai har ya gama, shine ke matsayin ministan wa? Shine ke matsayin ministan ma. Da ya kuka ya ce in kuka sai mai ya wuce ₦50 an cuce ku, ya yi kuka. Shi kafin ya tafi nawa ya kai man? Eh? To amma fa kafin lokacin fa suna daga cikin wanda suka dinga jagorantar zanga-zanga cewa fa an cuci 'yan ƙasa fa. Kuka zo kuka amintu da su, kuka ce eh, su za su gyara ƙasar, an lalata. Gyara ta suka yi ko ƙara lalata suka yi? To yanzu wanda za su zo su ce muku za su jagoranci abin, wani aminci kuke da shi cewa su ma ba ƙara mai yadda ku ba za su yi in suka samu dama? Ba wannan amincin fa. Shine abin da ake jiye ma mutane tsoro. Yanayin da kake gani, kar a zo kuma a sake shiga ma yanayin da ya fi wanda ake ciki. Eh, Allah ya sa mu dace. Wannan mu shine saƙonmu wannan karan. Wadda na san magana ba za ta yi wasu daɗi ba, amma shekara 8 ɗin nan abubuwa na tafiya ba daidai ba, amma ka kowa ya zauna, ba wanda ya ce a tashi a yi zanga-zanga a yamata ƙasa. Shi yasa wasu ke fahimta cewa wannan abin ma kamar hadda wani ɓangaranci ya shiga. In ɗan yanki kaza ne yake shugabanci, to a zauna, ko yayi ba daidai ba daidai ne, amma in ɗan yanki kaza ne, to shikenan, abin da ma bai ba a tashi a yi mi a yamutsa ƙasa. Haka ake. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da yanzu na ga ana tattaunawa a kanta a social media akan abin da ya shafi refinery da Dangote ya gina. Na ga yana maganin cewa filin da kawai suka siya ya kai dala miliyan 100, filin kawai. Na ga yana maganin cewa lokacin da zai ɗauki kuɗi ya saka a matsayin hannun jari a Najeriya, akwai abokin shi da ya ce masa kada ya ce yanzu ga abokin nan nashi yana masa gwalo, yana da na sani. To a nan ne daurin malamai zai zo. Dangote dai musulmi ne, kuma ɗan nan wa yankin ne, kuma mun sani cewa ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya kafa matatan man da ana ganin a Afirka babu kamata don ya taimaki mutane ne. To yanzu an gina matatar, a ba da damar yadda za a shigo da man da zai zamanto al'amara kuma ya zo ya zama wa ya zama ƙiƙiƙaƙa, ya zama matsala. Eh, kuma kaga wannan abin ya shafi wasu mutane ne, wa inna ma gwamnatin tarayya tana da gudunmawa da za ta bayar wajen hallale matsalar nan. To wannan matsalar tana daga cikin waɗanda a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin, mu a matsayinmu na masu karantar da addini, ma dama abin da ya kafa wallahi zai taimaki al'umma. To ba yadda za a yanzu muna kallo matsala ta taso, wallahi mu zara mai ido. Za mu ci gaba da bayani a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Mu amfani ko bai same mu kai tsaye ba, in ya shafi wasu to mu amfani ne. Kalas, a ce ta tsayu yanzu, a ce saboda ita a samu adadi na mutane da ba su da aiki a ɗauke su aiki. Lala an taimaka ko ba a taimaka ba? Eh, na faɗa, na ce nan sanda rigiman Polaris Bank ta taso, mai Polaris Bank har yanzu ban taɓa kai ko waya ban taɓa yi da shi ba. Ya zo ya siyi banki, ku je ku bincika ku gani, bankunan duk da ka gani a arewa kaso 9.5 ba mu da alaƙa da su. Mutanen wasu yankuna ne suka zo suka kafa bankunan nan a nan. Eh, duk wanda ya san tsarin banki ya sani, kaso 9.5 na bankunan da kake gani a arewacin Najeriya duk yawansu ba bankunan mu bane, ko ɗaya ma babu. To sai ya zo ya siye Polaris Bank ɗin nan. Da ya siye Polaris Bank ɗin nan, sai lokaci ya kusa, sai kawai aka shirya makircin da bari a rusa bankin ta yadda lokacin da za a yi handing over.
Ko da za a bashi bankin Kango kawai za a bashi. Nan muka zo ana cewa Polaris Bank sun hana sallar Juma'a, an abubuwa su ko mutanen makasansa da san addini. Kawai aka zo aka ba da sanarwa, aka ce duk mai account a Polaris Bank ya je ya cire. Ko mutane abin yi tasiri. Da na zo na bincika, na gane matsalar ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai, saboda yana musulmi kuma ɗan nan yankin ya siya, to bari a kashe bankin kafin lokacin da za a yi handing over. Muka tashi, na ji har wannan headquarters sunanan, na je a wajen na yi sallah a masallacin, na buɗe account guda biyu da su kuma ne.